Ƙasar Jamhuriyar Nijar na karɓar baƙuncin taron ECOWAS kan ma'adanai da man fetur. A ranar Laraba ne dai ƙungiyar Gamayyar Tattalin Arzikin Ƙasashen Yankin Yammacin Afirka wato ECOWAS tare da haɗin gwiwar gwamnatin Jamhuriyar Nijar za su jagoranci zaman taro na musamman kan abin da ya shafi ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da man fetur na tsawon kwanaki 2 a birnin Yamai. Haka zalika, zaman taron mai taken "Saka kamfanonin haƙar ma'adanai da man fetur wajen ciyar da yankin Yammacin Afirka gaba" zai mai da hankali ne wajen shirya turbar da za ta samarwa da yankin hanyoyi masu armashi ƙarƙashin siyasar karɓar haraji ga kamfanonin haƙar ma'adanai da ke yankin. Batun da zaman taron zai kwashe tsawon kwanaki 3 yana tattaunawa a kai sun haɗa da batun zuba jari a fannin kamfanonin haƙar ma'adanai, duba da cancanta da kuma kula da kare muhalli. Sanarwar da ƙungiyar ta bayar kan zaman taron ya fayyace cewa mahalarta taron za su karkata ne kan maudu'an da suka shafi batun sarrafa albarkatun da kamfanoni suka haƙa da kuma saka kamfanonin haƙar ma'adanai wajen ɗaukar matakai da jagoranci da kuma nauyin da ya rataya a wuyansu kamfanonin wajen samar da ci gaba mai ɗorewa ga yankunan da suke gudanar da ayyukansu a ciki, tare da batun binciken albarkatun ƙarƙashin ƙasa a ƙasashen da mambobin ƙungiyar take. Zaman taron da zai kwashe tsawon kwanaki 3 ana yi a birnin Yamai zai haɗa da ƙwararru da wakilan gwamnatocin ƙasashen ƙungiyar, ƙwararru ta fannin haƙar ma'adanai da man fetur da kuma shugabannin ƙanana da matsakaitan kamfanoni. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya sa wannan arziki na Jamhuriyar Nijar ya jawo wa yankin Afirka ci gaba da ma haɓakar tattalin arziki, amin summa amin.